Idan shi ya rasu bai gado ne, saboda addini ya bambanta. Saboda watan Shi'a an sani akwai kafirce-kafirce ba ko guda ba cikinta. Kaga dai musun cika Alkur'ani kafirci na, ko suna musu akan cika Alkur'ani, ko aya guda ka yi musu cikin Alkur'ani mutum ya kafirta. Kamar Shehu Abdullahi ya ce, juhudu shay'in minhu qawlu kafirin. Musun abu guda cikin Alkur'ani, aya guda in ka musanya, harafi guda in ka musanya na Alkur'ani, to kafirci na. To kaga in kafiri ko bai gado musulmi, musulmi bai gado kafiri. Don haka shi ma uba bai gado na Shi'a, don addini ya bambanta. Kaga wannan kenan. Sannan suna jehu Aisha da abin da ya kasance Allah ya wanke ta, Qur'ani ya wanke ta. Wanda duk ya ce Aisha ta yi zina, ya zarge ta da zina, ya kafirta. Saboda ayoyin Alkur'ani sun zo adida sun wanke ta daga abin da anka jehe ta da shi. To ashe kenan kaga duk wanda ya ce Aisha ta yi zina, ya jehe ta da zina, ya musanya abin da Allah ya faɗa. Allah ya ce ba ta yi ba, shi kuwa ce ta yi. Kaga ya ƙaryata maganar Allah. Ƙaryata maganar Allah kafirci na. Bayan wannan suna halartar da zagin sahabbai ridwanullahi alaihim. Duk wanda ya halartar da abin da ya haramta ya kafirta. Sun halartar da zagin sahabbai ridwanullahi alaihim. To halatta duk abin da ya haramta, idan mutum ya halatta shi ya kafirta. Kafirci na. Don haka kafircin su abu na mai yawa ƙwarai ƙwarai da gaske. Don haka
Kawo manzanci. Wurin kawo manzanci.
To kaga wannan shi abu na mai nisa don gurabiya ta da suka ce tashabaha al-gurabu bil gurabi. Su wa'annan wasu ba su kai wannan zurhin ba. Ko ba mu kai can ba dai, mun ka tsaya ɗin nan kusa kusa. Abinda 'yan Shi'a kai kafirci na, 'yan Shi'a kafirai na. Kuma an tambaye Imam Malik, an ka ce suna da rabo ga baitul mali, ce ba su da rabo ga baitul mali. Wanda bai da rabo ga baitul mali bai da rabo ga gado.
Kamar cewa da yayin ila an yastahilla sarihan fa yu'mala.
Sai a yaki da koka da yi. In ya koka shi kenan.
An ya koka ya mutu, ya cancanci gado.
Ya cancanci gado, kuma yana gado, ana gado ne.
In ya taho bai koka ba, amma kowa ya fahimci yana da rai.
A'a, to in ya kasance sai an samu istiqrarul hayati. Abinda sun kace wa in bala aw rada'a, ko yayi hitsari ko kama nono ba a bashi gado. Balle ma a zance alama. Ko da nono an ka bashi kama, ba a samu tabbatuwar rayuwa ba, ko yayi hitsari ba a bashi gado, ko bai gado. Shi ne cikin Muhtasar, wa in bala aw rada'a.
Karamakallahu. Allah ya aiko da tambaya. Allah bari dan yana da uzurin tambayar ga.
To.
Ya ce da Allah a yi mai tambaya kamar group na gare su na NYSC. Ya ce wanda a shugaban su kahiri na, amma mataimaki ne musulmi na. To shugaban ya rasu, ya mutu kahiri. To an aza musu 3,000 3,000 na yi mai abin nan, na yi mai biki na turbuɗe shi. Wai na abin gansu na ƙungiyar su. To shi a matsayin na musulmi shi na basuwa?
Tambaya shi kai akan watan ƙungiya ta an ka haɗa ta taimakekeniyar juna, ya kasance NYSC suka yi. Shi shugaban ƙungiyar kafiri na, mataimaki ne musulmi na. Sai shi kafirin ya rasu. To abin da suka yi taimakekeniyar juna, duk sanda buƙata ta kama wani, in ya kasance ga wata buƙata ana ɗiban wani abu cikin abin da an ka aje a yi. To sai kasance shugaban ga kafiri na, kuma ga shi ya mutu. To wayannan sun an ka ce an ka aza musu 3,000 3,000. Shin shi ya samu shi a matsayin musulmi shi ba da dubu ga uku ko bai ba da dubu ga uku? Sai shi ba su a tun da shari'i na sun ka riga sun kai. Kuma shari'in ga bai saba ma ƙa'ida ba, saboda an yi akan taimakekeniyar juna.
To, ala kamalan nan ne ya shin ba.
Saboda idan yanzu in ya ce bai ba su, shi ya ja mai matsala. Ko ga aiki ne ko kuma can ga matsayi ne ko kuma inda ta sama. Yana yiwa kila ai mai sharri ya kasance tunda NYSC shi ka ba shi takarda ta digiri ba, kila a bi ta hanya a dakushe shi. To gudun haka shi na iya basuwa.
Saboda ad-daruratu tubihul mahzurat.
Saboda ko lalura ba.
To sai wannan ya rubuto tambaya ce, don Allah malam ina tambaya game da waɗannan.
Bari shi, bari shi. Sai ta yi. Karanta.
Game da waɗannan abubuwan da aka tawassuli da su wurin addu'a, gausu da autadu da ƙuɗubu da nujaba'u da sauransu.
Ana tawassuli da gausu, ana tawassuli da nujaba'u, ana tawassuli da nuqaba'u, ana yi da autadu. Duk wannan ana tawassuli da su.
Masu girma na ga Allah, suna da girma ga Allah, kuma matsayin su ga Allah babban matsayi na. Don haka ana tawassuli da su. Wanda ka son haka nan shi koma cikin littafi na Ibn Hajar na wannan Ahmadu bin Hanbal radiyallahu anhu, cikin musnadi ne, can cikin babi na, ina ganin to na mace babi, amma ya kulla babi akan wannan, kuma ya kawo gausu da autadu da rijalul gaibi da aqdabu, duk ya kawo su. Ahmadu bin Hanbal cikin musnadi na shi.
Imamu Ali ya koma.
Kuma ana samun su ba har yanzu suna nan cikin duniya. Kuma ina jin akwai littafin da Shehu Usman rubuta ko wanda ya kawo su daki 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 daki, waɗanda suna shi kun ko Shehu Abdullahi na cikin Madiyatu Zadi, ko cikin Madiyatu Zadi ya kawo su da akwai 40, akwai har ya kawo guda wanda shi ake kira kudubi. Gausi ko ai shi a kudubi ne, ko suna da bambanci da gausu da kudubi.
Alkamala ya ce akwai magana wadda ake yawan yi cewa dakan dare baya da kyawu. Allah malam nasi na ko kuma maganan mata ce?
Lalle hakika dakan dare ba shi da kyawu, magana mata ta. Duk sanda an ka samu abinci sannan aka ci ne. To wal kansu wa kansul baiti fi da'im abin ga fil laili, sharar gida cikin dare, cewa an ka sha jawo talauci, shi ko nan ba shari'a na ba. Babi na na abin ga babi na na ma yamna'u rizqa ma yajlibu rizqa ma yamna'uhu wa ma yazidu fil umri ma yanqusu. Shi wannan shi ko bai shahi ibada ba.
Shafar safa ya ce ya halatta ana yi?
Ba a shafa safa. Safa ba fata ba ce. Fata manzon Allah ya shafa, sannan kuma ya shafi kisani, kuma sannan safa ba kisani ba ce, ba ta cikin, ba jaurabi ba ce. An samu riwaya manzon Allah shahi jaurabi, sannan ya shahi hufi. In an ce an shahi hufi, fata an ka shafa, fata an ka aza saman fata, sai fata sama ta saman fata ƙasa, don haka an ka shahi fata. Haka nan kuma an ka ce a shahi jaurabi, manzo Allah shahi jaurabi. In an ka ta adiba a ga sura jaurabi, ba safa ba ne, safa roba ta, ba a shafa safa. Ko shahi safa bai da sallah. Kuma in ya shekara nawa shi na sallah, babu sallah tai, saboda ya sallah bai wanke kafafu ne ba, sannan kuma bai abin da an ka ce a yi gare su.
Lalle malam, nan na matsala take, rashin bambanta jawrab da safa. Sun ɗauki jawrab.
Wasu ba su bambanta tsakanin jaurabi da safa. Sannan sun ce ba a kiyasi ai. Ko sun kore kiyasi, to suna kiyasin safa akan jaurabi? Ai ba za su yi ba. Sai ka tafi ka diba mina na jaurabin nan wanda manzo Allah ya shafa. Sai ka tafi gani mina na aka ce majawrabun. Sai ka diba cikin kutubul lugati me an ka fassara jaurabi da shi. Ko nan ƙasa ƙasa mai abin da mai Izziya ya fassara abin da aka ce majawrabun, ya ce mace jildun min fawqihi wa min tahtihi jildun mahruzun. Min fawqihi wa min tahtihi jildun mahruzun, haka ya fassara. To in baka da dogon fassara ba, sai ka tafi ka diba me aka ce majawhari, me aka ce majawrabi. Mu dai mai da dogon fassara ta mai Izziya, ya ce min fawqihi wa min tahtihi jildun mahruzun. To in ba haka nan baka tayi ba ga sunan masu lugami sun ka fassara jawrabi da shi, sannan ka sa jawrabi, in ka sa jawrabi sannan ka sha hatai, amma ba ka sha safa ba kam. Shi kan so ba jawrabi ba ne, kuma ba a sha hatai. Ko shahi so gaskiya bai da sallah, bai da sallah. Abin da ya sa nan ga watan maluma suka ce a bar sun gardama ga sha'anin addini. Kuma umarni na manzo sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah shi ya ce la tahtalifu, kada ku yi saɓani, wa inna man kana qablakum ikhtalafu fa halaku, wanda gabanin ku sun yi saɓani sun halaka. To duk saɓani da aka tahowa da shi saboda a zo da sabon wani abu wanda ba a sani ba, haka fada cikin banna. Ko kalla kana taya ka nemo sunna da ka ganin ba a sani ba, ka to kai ta jidali akan ta, alhali an san ta. To ko ba a san ta ba dai, in dai sunna ta suna akan wata, baka da su akan wata sunna su hada akan wata sunna. Saboda ana samun sulasiyatun, ana akwai ƙauluka, ana samun matsala guda ka aiko su hadisai ga sun yi kabra. In hadisan nan sun kai kabra, sai a dibi a gani tarjihi za a yi ko ba tarjihi za a yi ba. Da yake dai wannan matsala ta wadda kasance mun sha magana akan ta, kuma an sha bayani akan ta. Matsala ce wadda kasance ta koma ga usulul fiqh, wata kuma tana koma ga fuqaha, aka bari su da ita su diba su gani me ya kamata su ɗauka daga cikin ta. Sannan kuma Abu Dawuda ya ce duk lokacin da aka samu saɓani ga sahabbai na manzon Allah akan hadisai, sai a diba a gani mina na sahabbai kai ƙarshen rayuwarsu. Duk abin sun ka ɗauka ƙarshen rayuwarsu a yake da shi. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Ko kuma magibu shafi'i ne ka so in ce. Kamar yanzu alal misali ka ɗauki magariba.